أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. صلى الله على النبي الكريم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ci gaba da karatu cikin wani littafi mai albarka, littafin Kawa'idi don sanin makamar ibada na addinin Musulunci bisa fassarar magabata, fikihu da aiki da shi. Za mu ci gaba da wannan karatu a wannan rana tamu mai albarka, rana ta Alhamis, wadda a wancan sati mun sai a wato ainihin babi na goma sha wato ainihin shida. Yau za mu tashi a babi na 17, daidai yadda malam yake cewa babin sunanil wusli, babi na sunnonin wanka. Malam ya fara da cewa amma sunanil wusli fa khamsatun, amma kaga sunnonin wanka guda biyar ne. Awwaluha, na farko ya ce wusul yadaini ilal qu'aini, wanke hannaye zuwa idan hannu, zuwa wuyan hannu. Mutum ya wanke hannunsa zuwa nan farko kafin nan ya fara wankar, wato ya tankwarar da wato bokiti ko kwaryar wankan ta yadda zai wanke hannayensa ya kasance masu tsafta kafin ya fara zulmuya su a cikin ruwa yana aikata wanke jikinsa. Mala ya ce a qabla idkhalihi ma fil ina'i sunnatun, kafin ya shigar da su cikin kwaryar alolar ko kwaryar wankan sunna ce. Haka ma na alola, a wanke shi kafin a fara shigar da shi sunna ne. Mala ya ce wal madmadatu, da kuma abin da ake nufi da kurkuren baki, mutum ya kamfaci ruwa ya kurkure bakinsa a cikin wankan sunna ce. Na'am. Wal istinshaku sunnatun, mutum ya shaki ruwa a hancinsa ta yadda ba zai cutar da shi ba sunna ne. Wal istinsaru, da kuma fyace ruwan da mutum ya shakar a hancinsa sunna ne. Wa mashu simakhil uznaini sunnatun, da kuma shafan fatun kunne sunna ne yayin da ake ƙoƙarin yin wanka ko a cikin wanka. Mala ya ce in ta sunanul ghusli, sunnonin wanka sun ƙare. Allah ya sa mu dace, Allah ya karɓa mana, ya ba mu ikon aiki da shi, ya gafarta mana, ya ba mu fahimta da basira, ya sa mu cikin masu wato ainihin aiki da abubuwan da muke karanta.